Kuma Abul Qasim ibn Masalama wani waziri ne na Banil Abbas, shi ma matsayin da ya ɗauka shine irin yadda ya kamata mu dinga kulawa sannu sannu. Yana zaune, Yahudawan Haibara suka zo masa da takarda rubutacciya, suka ce wannan alkawari ne Annabi alaihi ya rubuta musu cewa a soke musu jizya, kar su ci gaba da bada jizya, Annabi sai ya yafe musu bada jizya a lokacin da ya je yaƙi Haibara. Suka ka takarda a rubuce da komai da komai da ake so. Maimakon waziri ya amfani da takarda, sai ce je a kirawo masa Alkhatibul Bagdadi, malami ne, ya ce ga takarda nan, ka je ka bita ka gaya mana abin da ya kamata a yi. Da ya ɗauki takarda ya karanta, sai ce waziri, wannan takardar shaidun da suka ba da shaida a cikinta na sabon Annabi alaihi, akwai sai na Mu'awiya radiyallahu anhu, akwai sayyidina Sa'ad bin Mu'azin radiyallahu anhu, an ce su ne suka zama shaida na wannan abu da Annabi alaihi salam ya rubuta, an yafe wa Yahudan Khaibara jizya. Sai ce to abin da zan gaya maka waziri, shekarar da aka yi Khaibara shekara ta 7 ce. Shi kuma sai na Mu'awiya radiyallahu anhu bai musulunta ba sai a shekara ta 8. A ina ya zo wannan gurin ya ba da shaida, ya ka zama shaida? Ya ce sannan Sa'ad bin Mu'azin radiyallahu bayan sai da ya rasu da shekara 1 sannan aka yi Khaibara. To shi kuma ya aka yi aka jefa mata takarda ta ba mutane guri ƙarya suke. To saboda haka irin abin da ake a yanzu, ana zaune sai wani da ce wane ya malla yana da wani gida a ƙasa kaza, ya ƙirƙiri wani layi, ya ƙirƙiri wata lamba, ya faɗa isaki, sai jama'a su dinga yawo suna cewa ai wane ya yi sata, an gani a social media yana da gida a guri kaza, yana da gida, an mai da mutane wawaye. To masu hankali ba sa karɓar irin wannan, haƙuri ake yi a kula. To waɗannan su ne durusin da nake cewa za a samu dangane da rayuwar Annabi alaihi salamu da kuma sahabbai ruwan da alaihi. Amma a ƙarshe abin da nake jan hankalinmu kan yin gaggawa, mu dinga dubawa da aƙiba ta duk wanda suka yi gaggawa a cikin al'amura, musamman al'umman da suka dinga neman Allah ya musu azaba kuma ya saukar da ita ya musu. Sannan mu lura da matsayin Annabi alaihi salam a dukkan inda ya tsaya ya ba abu sannu sannu da haƙuri, to za ga irin yadda abin ya haifar da nasara ko musulunci ibn ƙasa. Sannan mai koyi da shi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma mu dinga nesantar mu'amala da masu gaggawa, masu zuci da zuci. In dai mutum zai dinga zama da masu ci da zuci, to shi ma zai zama wannan, domin zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Sannan duk abin da za mu yi mu zama a tsare muke yin sa, kuma muna lura da aƙibarsa ya za ta kasance. Sannan mu zama muna da yaƙini akan Ubangiji subhanahu wata'ala, musamman wajen neman arziki, ba wanda zai wuce arzikinsa, ba wanda zai gaza. Duk abin da Allah ya rubuta za a samu sai a samu. In mutum ya bi ta ɓarauniyar hanya zai samu iya abin da aka rubuta masa ma ta hanyar haram. In yi haƙuri kuma zai samu da aka rubuta masa ta hanyar halak. Saboda haka sai mai hattara daga wannan rayuwa ta Annabi alaihi salatu wassalamu da mutanen kirki da suka bi abubuwa sannu sannu, da kuma mahalicinmu da ya koya mana duk abin da zai sannu sannu ya dinga yi saboda mu, to da shi za mu samu nasara akan duk abin da muka sa a gaba. Allah ya ba mu ikon koyi da Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya sa mu zama cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Allah ya karɓa abin da aka yi, Allah ya sa ya dasa a ciki, Allah ya gafarta magabatanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.